Sunana Zulkifil Umar, a Facebook ana ce man Distinguish Zulkifilu Abu Aisha.
Malam Zulkiflu, kana cikin wanda suka samu wannan tallafi na wannan baiwa Allah Hajiya Lubna Muhammad Gusau. Da ka samu wannan tallafi na mota da kyauta, me ya kaji?
To ai farin cikin bai misaltuwa, domin me na zama sanadi ne na alheri. A lokacin da Hajiya ta sa a kira ni na zo na karɓi kayan azumi, abu na farko da na tambaye ta, ina na abokanai na? Jin haka sai ta ce to ga percentage kaza na buhu kaza na ba ka raba mu abokananka. Wanda ta ce in shigo da mota ta in kwashe kayan. Na ce a to ban da mota, mashin gare ni. Dalilin haka ta ce ta bani mota. Kuma dalilin haka tun daga lokacin har zuwa yanzu alherai ke ta tasowa, abokananmu suna amfana cikin farin ciki da jin daɗi. Duk wanda ya zama sanadi na alheri, sanadi na shiga farin cikin wani, dole ya gode ma Allah. Saboda ire-iren waɗannan abubuwa ba su cika faruwa ba, musamman ga 'yan siyasa mu ga yadda ake yanzu. Babban fatanmu shine 'yan siyasa mu na jam'iyyar PDP, makusantan mai girma gwamna, su iya ƙoƙarin su wurin taimakon matasanmu da jari da aiki, ta yadda dai akalla ko ana cikin hulɗar nan za a yi ta cikin farin ciki da kuma alƙibla mai kyau. Duk mutumin da ke tallar gwamnati daga gurin aikin shi, to da yadda Allah za ka same shi mai adalci wurin rubutu. Abin da ke sa matasanmu ke zage-zage, bambaɗanci da maganganun banza, sun ratayar da zukatansu 100% ci da sha da sutura da komai ga 'yan siyasa. Amma kana da jari, kana wurin kasuwanci, lokacin ka za ka rage da za ka ɓata ga midiya, kuma za ka san me ya kamata ka yi. Ina roƙon Allah ya saka mu mai girma gwamna da alheri, ya kuma saka ma sarauniyar ƙasar Hausa, sarauniyar Afirka gaba ɗaya da alheri. Duk abin da ake yi ta yi, kuma duk abin da ake yi mai girma gwamna ya yi, domin me shi gurin shi ga kowa ya dogara da kanshi, gurin shi ga kowa ya zama mai dogaro da kai, ta yadda tattalin arzikin jihar Zamfara zai ginu, za a samu sauƙin matsalar tsaro. Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Ma'asalam, ina godiya, Allah ya saka da
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد. Mahalarta wannan kware-kwaren taro a wannan gida mai albarka, gida na sarauniyar Gusau, sarauniyar ƙasar Hausa, Hajiya Dr. Lubna Muhammad Baba Gusau, Allah shi ƙara mata albarka, kuma Allah ya ƙara wa dukiyarta albarka, Allah kuma ya ji kan magabata, Allah ya gafarta wa uwaye. Ina yi mana gaisuwa irin ta ahlul janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka ɗabi'antu a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadana na shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara 2024. Insha Allah yau ma akwai mutane biyar da za su amfana da wannan shirin tallafin kuɗi da sarauniya ta ɗaukar wa kanta, ba don komi ba sai don ƙara inganta rayuwar matasan jihar Zamfara. Kamin mai nisa, insha Allah zan gayyato ɗaya daga cikinmu ya yi mana addu'a domin mu ƙara samun yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan gabatarwa da za mu yi. Abu Aisha domin ya mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka. Ya Allah, ka sa mana albarka a cikin wannan haɗuwar. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka haskaka zukatanmu, ka haskaka kaburransu, ka ba mu zaman lafiya da aminci. Allah, mun taru domin yalwantar da alheri ga al'umma. Ya Allah, ka sa alheri ya yalwantu gare mu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya.
Ya Allah, ka taimaki mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Ya Allah, ka haskaka zuciyar shi. Ya Allah, ka datar da shi da aikata alheri. Ya Allah, ka hana shi cutar da kowa. Ya Allah, ka hana a cutar da shi. Allah, ka saka wa sarauniya da alheri. Ya Allah, baiwar Allah nan taka tana iya ƙoƙarin ta wurin faranta rayuwar bayin Allah. Ya Allah, ka ci gaba da sanya ta cikin farin ciki. Allah, ka sa kada ta gaza. Ya Allah, ka hore mana abun ba wasu. Yadda aka ba mu, Allah ka ba mu abun ba wasu. Ya Allah, ka ba Zamfara zaman lafiya. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka yalwanta hanyoyin arzikinmu. Allah, ka raba mu da mutuwar zuciya. Ya Allah, ka ba mu aminci da amana. Ya Allah, ka ba mu aminci da amana. Ya Allah, ka haskaka zukatanmu. Ya Allah, ka ji kan mahaifanmu. Ya Allah, ka yalwantar da hanyoyin arzikinka a gare mu. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wayanda suke wakiltar tawagar Sarauniyar Gusau, Sarauniyar ƙasar Hausa a wannan rana. A yau muna tare da Zahraddeen Ibrahim, haka zalika akwai Khalifa Umar, akwai Ibrahim Dan Madami, haka zalika akwai Aminu Salisu Usman, sannan kuma akwai mai masaukin baki kuma ɗaya daga cikin ƙannanta kuma ma'aikata na gidauniyar Lubna Baba Gusau, Umar Muhammad Baba Gusau. Muna tare da su a rukuni na farko. Rukunin bakinmu na yau, kamar yadda muke da su jiya, akwai Honorable Mugira Yusuf, haka zalika akwai Distinguished Kifil Abu Aisha. Duk muna tare da su a wannan waje, ba don komi ba sai don su ruka muna su kuma shaida wannan gabatar da kyaututtuka da za a yi da kuma tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri. Insha Allah zan kira Umar Baba Gusau domin ya mana jawabin maraba da baki, sannan sai mu kai ga gabatar da kyaututtuka da sauran muhimman bayanan da ya kamata a ji. Malam Umar, kana kusa, bismillah.
So a madadin Sarauniyar Gusau, Sarauniyar ƙasar Hausa, muna wakiltar ta na wannan gudunmuwa da taimako da take ba matasa. So muna fatan Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, kuma Allah Ubangiji ya taimake ta. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Masha Allah, mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wannan shirarruwa albarka. Sauran muhimman shirarruwa wayanda suka fi wannan girma, Allah Ubangiji ya ci gaba da sada mu da su, kuma Allah ya ba sauran al'umma masu hannu da shuni dama su yi koyi da irin wannan huɓɓasa da namijin ƙoƙari da take yi. Ku kuma wayannan matasa da Allah ya ciyar da ku wannan garaɓasa a cikin wannan wata mai falala, mai ɗumbin rahama, Ubangiji Allah ya sa wa dukiya albarka ya kuma ba ku ikon ribata abin da ke ciki. Zan kira Honorable Mugira Yusuf domin ya jagoranci ƙaddamar da wannan kyaututtuka na kuɗi ga wayanda Allah ya zaɓo kuma ya ciyar a wannan rana 5 ga watan Ramadana, ranar Juma'a. Honorable Mugira Yusuf, bismillah.
To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Yusuf domin ya gabatar da wannan kyaututtuka ga waɗanda Allah ya ciyar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan lokaci da kuma wannan rana ta Juma'a, wadda ita ce rana ta uku wadda ake ci gaba da gabatar da abubuwan alkhairi ga al'umma, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP kuma masu yi ma mai daraja gwamna fatan alkhairi ba dare ba rana a kafar sadarwa. A wannan al'amari, a babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka ma Sarauniyar Gusau da alkhairi, saboda wannan ƙoƙari ba kowa ke iya sadaukarwa ya yi irin wannan ba, sai wanda Allah yake so da rahamarsa, musamman a irin wannan lokaci na watan Ramadan, wanda al'umma musulmi gabaki ɗaya sun kame daga ci da sha.
So muna kyautata zaton duk wanda ya amfana da wannan tallafi zai saka wannan baiwar Allah cikin addu'a domin Allah ya biya mata da bukatocinta na alkhairi, ya kuma ƙara ƙarfafa mata ta ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwa na alkhairi ga al'umma. Ba da ɓata lokaci ba, za mu fara gabatar da wannan cek na wannan tallafi ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kariya mai daraja gwamna ba dare ba rana, wato Zulkifilu Yusuf.
Ina Zulkifilu Yusuf?
Da suna Allah da rahama mai jin kai, muna gabatar maka da wannan tallafi na ₦100,000. Ka je ka ci gaba da kasuwancin da kake yi a can shagon da kake, ka ci gaba da yaɗa manufar mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna ko da yaushe yana so ya ga matashi ya san ciwon kanshi, ba ya kasance ba ya can baya nan ba. Kamar yadda mafi yawanci 'yan social media da wuya ka ga wanda baya da abun yi. So illa ƙarfafawa ce kawai ake nema a samu domin su tsaya inda suke ci gaba da halwa nukiliyoyi irin na kariyar mai daraja gwamna. Allah ya saka maka da alheri.
Yaro, tsaya a babu kai biyayya kai jago ne dalili na an ka sa mashi Zulkifi. Allah ya ba albarka yaro.
To, a yanzu kuma shiga ta kawo ga Zayyanu Zakariya. To, shi ma Zayyanu Zakariya ɗan gwagwarmaya ne, kuma ya jima cikin wannan hidima ta kariyar mai daraja gwamna tare da mutuncinsa da sauransu. Wannan dalili yasa sarauniya ta zaɓo ka cikin waɗanda za su amfana da wannan tallafi domin ka ci gaba da riƙe sana'a da kake yi. Allah ya ƙarfafa maka, ya sa kuma wata shekara a gidanka za mu zo mu taimaki 'yan uwanka 'yan social media.
Amin.
Mahmud Aliyu.
Mahmud Aliyu.
Muna amfani da wannan dama domin mu miƙa maka saƙon sarauniyar Gusau kuma sarauniyar ƙasar Hausa. Ta ce a baka wannan tallafi domin ka ci gaba da kasuwanci ka kamar yadda ka saba. A ƙari ne daga abin da ke gare ka. So muna sa ran insha Allah zuwa gaba kai ma za ka kwatanta irin wannan abu na alkhairi. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga sauran 'yan uwa 'yan social media. To Allah a daina damun bayan Allah da amfani da tallafi. Ba an ba su ne don su kashe ba, an ba su ne don su daga jarinsu. Muna sa ran wata shekara su gayyato mu, su ma za su gabatar da irin wannan gudunmuwa ga sauran al'umma. Amma a daina tura musu account number, da sannu kowa zai amfana insha Allah. Usman Usman.
A'a, kai, har da auta. Iye.
Muna amfani da wannan dama domin mu miƙa maka saƙon sarauniyar Gusau Dr. Lubna Muhammad. Ta ce a hannunta maka domin ka riƙe sana'ar da kake yi, a ci gaba da kula da yanar gizo a can shago, ba sai an dinga zagaye-zagaye a kai can ba a can ba. Daga can a dinga halwa dukilai tana kaiwa ko ina, ko ina tana kaiwa. To Allah ya saka. Ok, so al'umma, comedians su da yake group ne, so za a ba su 400,000.
Na aljanna.
Kowa naira 100,000.
Ya baka man sallama ba da kansu.
Ga sunan duka wuri ya cika ba.
Wata baka.
Muna fatan za ku yi amfani da waɗannan kuɗi ta hanyar da ta dace kamar yadda sarauniya ta umarta a ba ku ci gaba da riƙe sana'a ku, ku ci gaba da riƙe mutuncin ku da kimar ku da ta iyalin ku, a kuma ci gaba da kariya daga mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna ya yi abubuwan da sai dai a bi shi bashi.
Abubuwa na tallan mai daraja gwamna har sun yawa. In ka ce yau sector kawai ta fannin education za ka ɗauka, kana iya wata ɗaya kana fashin baki. Idan ka ce za ka juya sector ta lafiya, ita ma kana iya shekara kana faɗin abubuwan ne. In ka ce kawai ka tsaya Bukkuyum Local Government, asibitota kawai da ake gyara a Bukkuyum, sai ka yi wata kana bayanin lunguna da sako da sako inda aka yi su. So kaga ba irin gwamnatocin da na wuce ba ne su ba ku aiki kullum a yi ta talla albashi, in an samu a yi shi da ƙyar a yi ta talla. To Allah ya saka ma Gimbiya Sarauniya da alkhairi, Allah ya biya bukatocinta.
Akwai latest.
So dama wannan shine kashi na uku kuma na ƙarshe a yau. Muna amfani da wannan dama domin mu gayyato ɗaya daga ciki ko biyu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi domin su wakilci saura wurin godiya ga ta wannan baiwa Allah. To muna buƙatar mutum ɗaya wanda zai godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da muka samu tallafi na 400,000, abinda ba mu taɓa samu ba. Gashi sarauniyar ƙasar Hausa ta tallafa mana. Muna godiya a madadin al'umma comedian. Kuma yanzu mun ka sa ƙafa wurin yaɗa ayyukanta da na mai girma gwamnan jihar Zamfara, forward ever, backward never. Insha Allah muna godiya ƙwarai da gaske. Gode.
Duka duka nan muka zo ƙarshen gabatar da tallafin kuɗi ga wayannan jajirtattun matasa da muke da su, masu hikinkimu da dubaru na isar da saƙonni ta hanyoyi daban-daban. Akwai graphic designers, akwai masu comedy, akwai masu talent na yada labarai a kafafen sada zumunta da ma abin da ya gota haka. A madadin Sarauniyar Gusau, Sarauniyar ƙasar Hausa, da sauran ma'aikatanta da sauran jajirtattun mutanen da suka halarci wannan taro aka gabatar da wayannan kyaututtuka na kuɗi, muna masu yi muku addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wa dukiyar da aka samu albarka, Allah kuma ya jagoranci, Allah kuma ya ƙara danƙon zumunta tsakaninmu da ku da kuma ci gaban jihar Zamfara gaba ɗaya. Zan kira Ibrahim Ɗan Madami domin ya rufe mana taro da addu'a.
Sallallahu
alaihi wasallam.
سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا رحمة Ya Allah Ubangiji ka saka mana Allah da alkhairi, Allah ka saka mana da alkhairi, su kuma wanda suka amfana Allah ya sa su ma su amfana a nan gaba. A cika da fata. Bismillahir.
Ibrahim, ina jiran. Ina dai jira ya gama.
Mugira.
Amma ba yin amfana ba kuma.